Dauda Kahutu Rarara ya gano abubuwan da ya sa ake bayyana hotunan mahaifiyarsa a soshiyal midiya, inda daman can ya ce rikicin siyasa ne ya hana shi gano wannan ɓoyayyen al'amari, inda ta wani ɓangaren ya gane cewa tabbas wanda ya ci amanarsa ya bayyana hotunan mahaifiyarsa a soshiyal midiya tabbas na jikinsa ne. To mai saurare, kasance da tashar nan domin samun labarai ɗumi sa domin jin rahotannin cikin wannan bidiyo. Ta wani ɓangaren Dauda Kahutu Rarara, inda ya gane cewa wanda na jikinsa ne ya ci amanarsa har ya fitar da hoton mahaifiyarsa, tabbas ya yi ƙoƙarin bincike domin gane wanda ya ci amanar tashi. Ta wani ɓangaren da ya gano wanda ya ci amanar tashi, har yanzu ya ƙi bayyana shi saboda yana matuƙar jin kunyarsa, amma ya je ya same shi sun yi zaman sirri da shi, inda yake faɗa masa cewa abin da ya masa gaskiya bai kamata ba, inda yake cewa tabbas dan baya mai da martani ne, amma da ba da haka ba da ya mai da martani, shi ma watsa hoton mahaifiyarsa a matsayin tsulanya, inda yake cewa tabbas wannan cin mutunci aka mai, tabbas shi kansa ya ci mutuncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma ya yi dana sani, inda abin ya juya kuma kan mahaifiyarsa, saboda a gaskiya abin yana taɓa mai rai, inda yake cewa duk lokacin da aka ci mutuncin mahaifiyar tasa, idan mahaifiyarsa ta ji labari, tabbas kuka take zubarwa da hawayenta. Sannan ta wani ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa tabbas abin nan yana damunsa in ya ga mahaifiyarsa na yin kuka. To mai saurare, kasance da tashar Fresh TV domin samun labarai dumi su. Yanzu yanzu Dauda Kahutu Rarara ya yanke hukuncin da zai yi wa wannan gaye wanda ya ci amanarsa har ya fitar da hoton mahaifiyarsa a social media. Ta wani ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ya ce irin hukuncin da zai masa a gaskiya ba hukunci ne wanda zai saurara masa, saboda an taɓa mahaifiyarsa wadda ta haife ta kawo shi duniya kuma ita ce samun arzikinsa. Dauda Kahutu Rarara tabbas ya zama in cikin wannan abu, ganin wanda yake sallama da dama, wanda yake cewa a gaskiya shi bai ga wani abu da ya tare wannan mutumin na rayuwa ba, hawan hasali ma duk inda zai je wani babban taro ya bayyana tare da shi. Ta wani ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa tabbas irin wannan hukunci da zai wannan mutumin tabbas abu ne mai tsamari. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don samu ku ɗan gajeren wannan bidiyo da suka tattauna tsakanin wannan wanda ya ci amana Dauda Kahutu Rarara da shi Dauda Kahutu Rararan. Kai tsaye dai kana saurara wannan labarai daga tashar Fresh TV 24. Kada ka manta, idan wannan ne farkon iso kana ta zama mai albarka, kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙarar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun sabbin labaran mu idan mun dora. Kasance da Fresh TV domin samun labarai dumudumu su. Mun gode.